Duk matar auren da za ta siffantu da waɗannan ɗabi'u da halaye, to haƙiƙa da wuya ki ga mijinki ya ƙara miki wata matar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin sabon wani shirin namu. Mata da dama sukan kasa zaman aure ne saboda yadda suka kasa iya siffantuwa da wasu muhimman ɗabi'un da su ne suke zama ginshiƙin zaman aure mai ɗorewa ga duk wata mace. Da akwai wasu halaye da ɗabi'un da muddin mace za ta kasance da su, yana da matuƙar wahala namiji ya rabu da ita. Kai ko da kuwa an samu akasin rabuwa, maza ne har da shi tsohon mijin naki za su yi ta rububinki. Ga waɗannan halayen da ɗabi'un kamar haka. Na farko, soyayya. Duk macen da za ta riƙa nuna wa mijinta soyayya na haƙiƙa, tabbas za ta shiga zuciyar wannan mijin nata. Na biyu, gaskiya. Idan mace za ta zama mai gaskiya ga mijinta, tabbas za ta shiga ransa, kuma zai riƙe ta da muhimmanci a gare shi. Ki zama duk abin da za ki faɗa wa mijinki babu ƙarya a ciki. Haka kuma idan kika nemi izinin yin wani abu ko zuwa wani wajen, to ki tabbatar nan ɗin dai kika je. Idan kuma an samu akasi a kan hakan, to kada ki ji shakka ko tsoron faɗa masa. Hakan ne zai sa ya aminta da ke. Na uku kuma shine haƙuri. Babu mutumin da bai son zama da mai haƙuri, ko da kuwa shi bai da shi. Haƙuri shi ke ɗauke da ginshiƙi na zaman aure. Muddin babu shi, to babu aure. Na huɗu, danne zafin kishi. Kishi halitta ce da duk ɗan adam yana da shi, sai dai na mata ya fi tasiri. Ba za a iya hana mace kishin mijinta ba, amma zafin kishi na sa mace ta rasa mijinta. Na biyar, tsafta. Ko ƙazami yana son ya ga matarsa da tsafta. Muddin kika zama mace mai tsafta, tabbas za ki samu wani matsayi a wajen mijinki. Na shida, iya girki. Macen da ta iya sarrafa abinci ta fi macen da bata iya ba shiga ran miji. Maza na matuƙar son ganin macen da suke aure tana da basirar da za ta sa ta iya shirya abinci kala-kala. Na bakwai, son na kusa da mijinki. Muddin kina nuna wa mutanen mijinki na kusa da na nesa ƙauna, babu shakka za ki ji tasiri a zuciyarsa. Don namiji yana son ya ji ana yabon kirkin matarsa. Na takwas, buɗaɗɗiyar hannu. Duk da dai haƙƙin miji ne ya kula da buƙatun matarsa, hakan ya sa mace mai iya tallafa wa mijinta ko yana da shi ko babu take shiga ransa. Muddin za ki ajiye ɗabi'un nan, naka namu ne, amma nawa nawa ne, za ki mamaye zuciyar mijinki. Na tara, gamsar da miji. Kada ki mai da gabanki abin da za ki rinƙa yi wa mijinki tarko da shi. Kada ki ce za ki hana shi saboda cizguna masa. Muddin za ki zama mai iya gamsar da mijinki a jima'ince, tabbas za ki yi matuƙar tasiri a rayuwarsa na har abada. Duk matar auren da za ta siffantu da waɗannan ɗabi'un da halayen, sai dai ta mutu da aurenta, ba dai aurenta ya mutu tana raye ba.